Sunana Honorable Chief Sydney Onuzurike Emafo, wanda yake yin wasa a Arewa Television a cikin shirin Daɗin Kowa, wato Eze. Na daɗe ina harkan fim, da yake daman can ina yin fina-finan Nollywood kafin Arewa 24 suka zo suka tsinto mu a inda muka ɓuya. Kuma tun lokacin kuma, wato cikin wannan shekaran kenan ma, shine muka farka muka fara harka da su. Amma before now I've been into the industry. Ba zan iya tuna fina-finan da na yi saboda suna da yawa. Amma nan kusa-kusan ƙarshe akwai wanda muka yi a nan, wannan Nollywood film ne, ana kiran shi Sunset. Kuma a nan Kano ma aka yi wannan fim ɗin. A nan cikin harkan Arewa 24 kuma gashi nan dai muna nan muna gwagwarmaya, muna ta buga shi Daɗin Kowa, kuma da izinin Allah we are making waves. Alright, character ɗina a Daɗin Kowa shine mutumin da aka sani kamar yadda na ce maka daga farko, Eze. Babban wani yaro ne wanda sunansa Chinedu ne a cikin series ɗin. Kuma shi Chinedu ɗin nan yaro na ne wanda yake bana wasa da shi saboda mutuwan maman shi. So ni uba ne mai son ɗansa. Wanda ya fi burge ni shine wanda zan ce maka inda ni da matata muka je kotu saboda yanayin yadda take cutar da ɗana, kuma har aka hukunta ta, har aka tura ta ta tafi prison.
Please, because I know biko, biko, biko.
Yau, thank God, burina.
To babu abin da ya mun daɗi a cikin wannan fina-finan Daɗin Kowa da muke yi wanda ya fi wannan. In ga an sama ma ɗana justice.